إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له, وأشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد, يومنا 21 ga watan Shawwal, shekara ta 1447 bayan hijirar Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, wanda ya daidai da 9 ga watan 4, shekara ta 2026. Muna cikin littafin Alminnatar Radiyya fi sharhi Addurratul Mudiyya fi nazami Tauhid Rabbil Bariyya na babban malami Muhammadu Ashak Muhammadu Laitubi. Littafi ne da ya tattare mana tauhidi. Yau za mu tashi alfasalin rabi'u, haka ne? Fasali na huɗu, fi bayanin nawaqisul imani. Wato ya gama da nawaqidi can bidadi, nan kuma ya ce bisadi almuhmala. Kalmar sadi muhmala mara dugo, idan an sa mata dugo, abubuwan da suke warware imani. To alhamdulillah, ya yi gwargwadon iko, malam ya ce ya gama da su. To dama ya gaya mana akwai abubuwan da suke warware imani. An ce sun warware imani, mutum imaninsa ya warwaro, in ya mutu akan haka kawai dawwama zai a wutar jahannama. Idan an ce na waƙe su, an gane, to shi wannan tauye darajar imanin yake. Idan mutum ya mutu ba lallai ya dawwama a wuta ba in ya shiga wuta. Ana gane shi ne bambancin wancan da wannan. Shi wannan yana rage darajar imani ne, yana tauye imanin ne. Na fata an gane. Idan mutum yana yi, to kullum yana yi, yana raguwa, yana raguwa, yana raguwa, za a iya samun asaluhu ya ƙare. Zai iya yiwa yana daidai imani, ba za a ce ba shi da shi ba, amma tauyayye. Idan in Allah ya ga dama ya yafe mar, shi kenan. In bai ga dama ba, a tsarkake shi a wutar jahannama. To su zai bayani yanzu. Malam ya ce nawaqisul imani qawlun wa amal, kaza i'tiqadun kullaha yatil khalal. Min jumlatin nawaqisul kaba'iru min adh-dhunubi wa kaza as-sagha'iru, كذاك ينقصه شرك أصغر، وهو الذي في النص شركا يذكر، وليس يبلغ لحد الأكبر، لكنه وسيلة فلتحذري. يهبط ما قارنه من عمل كمهو الأكبر جميع العمل، وفرقا بينهما بما يلي تنصيص لفظه لدى النص الجلي. كذاك ما فهمه الصحابة من النصوص فبه الإصابة. كذاك أيضا أن يجي منكرا، ثم الكبائر هي التي يرى. ثم ذا wajen mu gani, mun karasa sai mu dora mu ji. Mana ya ce nawaqisul imani, abubuwan da suke warware imani, to fa suna shiga nau'i uku ne su ma. Qaulun, akwai magana, an gane, tana warware imani. Wa amalun, akwai aiki, yana warware imani. Kaza atiqadun, haka na akwai abin da ya shafi aqida ne, shi ma yana warware imani, yana kai tauye imani. Ma'ana yadda nawaqidul imani din can da muka yi magana cewa muka yi suna shiga nau'i uku ne, to haka nawaqisul imani ma suna shiga nau'i uku. Abin da yake warware imani yakan iya zama a maganance ne, ai ana ganewa, yakan iya zama a aikace ne, yakan iya zama na ƙudiri ne a zuciya, ƙudirce, ana ganewa. To su ma abubuwan da suke tauye imani suna shiga nau'o'i uku ne, ai ana ganewa. Ƙaulon, suna shiga maganganu, an gane. Amalon, suna shiga ayyuka. Itiqado, suna shiga ɓangaren ƙudircewa a zuciya. Mutum ya ƙudirce wani abu a ransa, wannan ƙudirewar yana daga abin da yake tauye imani. Su zai ma ya ce kai kullaha, dukkan abubuwan nan guda uku da muka gaya ma, ya til halal, suna zuwa a matsayin aibi ne, aibi ne na lalata imani, illa ce da Allah yana ganewa. Halal jam'i ne na khalla, shine aibi ne da yake ainihin tauye darajar imani. Min jumlatin nawaqisi, malai shi yana daga jumlar abubuwan da suke tauye Darajar imani alkaba'iru min zunubi, manya manyan zunubi, wa kaza saghairu min zunubi, haka na ƙananan zunubi duk suna daga ciki, da manyan manyan zunubai da ƙananan zunubai, wannan suna daga cikin abubuwan da an tambaye ka me yake tauye darajar imani, kaba'irul zunubi wa saghairu zunubi suna warware, suna tauye darajar imani. Yana da imani sai amma yana zina, kamar da duk za mu je luwaɗi, ba za ka ce makafiri ba, ba kuma warware imani yake ba, a darajar imani yake ragewa. Don Allah ana ganewa, shine ma'ana. Malam ya ce kaza ka yanqusuhu shirkun asgaru, haka na an gane shirka karama tana me, tana ga cikin abin da yake ainihin tauye darajar imani. Baya warware imani, sai dai yana tauye darajar imani. Dan shirka kala biyu ce, an gane, akwai asgaru, akwai al'akbaru. Wacce ce asgar? Sai malam ya fassara mana ita, ya ce wa huwa allazi fi nafsi shirkan yuzkaru, ita ce wacce a nassi za mu ji an ce shirka ne, abu kaza idan aka yi shirka ne, abu kaza idan aka yi shirka ne, lafazin shirka ake bashi. Kama a ce idan mutum ya rantse da wani Allah shirka ne. Na fatan an gane ko, man halafa bi ghairi lahi faqad ashraka, wannan ina daga cikin me, an gane, ashirkul asgar. To shi ma yana tauye darajar imani, an gane, ana sa shi daga cikin abin da yake tauye darajar imani. Shine malam ya fassara ma, ya ce shine wanda nasi ne ya ambace shi da cewa shirka ne, amma fa walaysa yablughu li haddil akbari, amma kuma bai kai haddin babba ba. Dan shi babba shine wanda yake fitar da mutum daga addini. Shi ainihin ashirkul asgar, karamar shirka, ita ce wacce bata kai haddin babba ba. Ina fata an gane. Lakin da hu, sai dai shi shirkan nan karama wasilatun, sai dai takan zama hanya ce da za ta kai mutum zuwa babba. Shi duk inda ka an ce shirka karama, to tana iya kai mutum shirka babba. To ita ma kuma ana kiyayarta, domin ita ma da ita da babban zunubi kusan ɗaya ne, dan daga ita wataƙila ya babban zunubi. Ina fata an gane. To kaga kuma shi babban zunubi mai muka ce ba mun ce yana ga abin da yake rore yake tauye darajar imani ba, ƙanana ma aka ce suna tauye darajar imani, ballantana manyan zunubi. To shirka ma ƙarama tana daga cikin abin da take mai tauye darajar imani. To kuma ita ce wacce bata kai babba ba, ba za a ce mutum in yayi ta ya fita daga musulunci ba, amma kuma tana tauye mata darajar mai imani. Idan ya mutu yana yin su, to in Allah ya ga dama ya yafe mata, in bai ga dama ba sai ya sa shi a wutar jahannama. Allah kiyaye mu. Malam ya ce wasilatun, sai dai shi ƙaramin shirka hanya ce da take bayuwa izuwa me, izuwa babban shirka. Fallatawari, da haka ita ma a kiyaye ta, ita ma ka kiyaye ta, ka kiyaye shirka karama. Malam ba ce ma dan ka ji an ce karama ba ne kana nufin kamar ba matsala, ai dai take da babban zunubi. Ita ma idan mutum ya mutu yana yi, in Allah ya ga dama ya yafe, mun bai ga dama ba sai an tsarkake shi daga wutar jahannama. Yubadu ma qaranahu min amali, ita ma wannan shirkar karamar ita ma tana lalata aikin da aka gwama shi da ita. Idan ka ɗauko shirka karama ka gwama aiki da ita, ita ma tana lalata aikin, kamar yadda babba take lalata aiki, an gane, to karamar shirka ma tana lalata aiki. Sai ce kama wala akbari jami'a al'amali, kamar yadda ita kuma babban ne, babban shirka, ita wannan share gaba ɗayan aiki take. Bambancinta da ƙarama kenan. Dan Allah ana ganewa, ita ƙaramar shirka za ta lalata aikin nan da kai ka saka ƙaramar shirka a ciki, za ta lalata shi ne, amma ba za a ce ta lalata ma aiki gaba ɗaya ba. Ai kuna gane bambanci. Idan babba ce, ita kuma tana lalata aiki baki ɗaya. Kamar mutum ya ce ya kafirta, yana zama kafiri shi kenan, dai aikinsa sun rushe. Ko yau ya ce kuma ya dawo musulunci, sai dai ya sake sabon aiki. Amma ita shine ya ce kama awil akbari jami'al amali, kamar yadda babban shirka take share gaba ɗayan aiki, to ita kuma ƙaramar shirka yuhbidu ma qaranahu min amalin. Ai kuna ganewa, ita kuma ƙaramar shirka tana lalata abin da aka gwama wannan aikin da shi. Kamar yanzu mutum ne aiki amma sai ya sa riya a ciki, riya tana daga cikin shirka karama, to wannan ainihin riyar ta lalata wannan aikin, amma ba za ta lalata aikin gaba ɗaya ba da kai gaba ɗaya da kake ta yi. Ai kuna gane bambanci, shine ma'ana. To Allah ya datar da mu. Wa.
Mufarriqan, sai dai wasu malaman sun bambance bainahuma, tsakaninsu, bima yali, da abin da za mu yi bayani. Sun ce me bambanci tsakanin babbar shirka da karamar shirka? Suka ce karamar shirka sun bambance, sun ce tansisu lafazihi ladan nasil jali. Idan an ce karamar shirka ita ce wato, an gane, wato lafazin da ake faɗe, a lafazin ne aka ce abu kaza shirka ne, da kuma hadisi ko da lafazi da ya zo bayyananne aka ce abu kaza shirka ne, wannan shi yake bambance babbar shirka da karamar shirka. Shi akan ce man halafa billahi faqad ashraka, man allaka tamimatan, an gane, wanda ya rataya laya, faqad ashraka, hakika ya shirka. To dole ana kiransa shirka karama, kanana kanana, da nassi nassi ne ya faɗa. Kaza kama fahimahu sahaba, haka na ana gane karamar shirka abin da sahabbai su suka fahimci haka. Sahabbai ne suka fahimci haka, suka ce wannan shirka ce karama. Minan nususi, daga nasi suka fahimci shirka ce karama, kuma su suka yi bayani suka ce wannan shirka ce karama. To fa bihil isabatu, to wannan abu sun dace, dan duk abin da sahabi ya faɗa, an gane, an dace, ya dace. Su wannan suna dacewa akan daidai, duk abin da suka faɗa yayi daidai. Kazaka aidan an yaji munakkaran, ya ce haka na ana gane shirka karama kawai abin ya zo ba tare da an bayani an ce shirka ba ne. In ya zo kawai ainihin aka ce shirkun, an gane, aka yi man nakira, ya zo aka yi man nakira, aka ce man halafa billahi faqad asharaka, kaga wannan ai shirka ce, ba ce shirka babba ba ko shirka karama. Dan Allah ana ganewa, ga an nakara shi. To a nan ma za a iya kiran wannan abun shirka karama, saboda ba a fayyace an ce ya kafirta kafirci ba, ba a ce faqada kafara ba, kafaran kufuran, an gane ko, mukhrijun min milla. Kawai ya ga ce man me man ja'a, an gane ko, ila kahini, wanda ya je wajen boka, faqada kafara. To wannan ma na kira ne. Dan Allah ana ganewa ya kafirta, to a bashi haka kawai, haka ake cewa ce ya kafirta. To ba kafirci ne wanda ya fitar da shi daga musulunci ba. Shi ma wannan suna iya bambance shirka babba, an gane ko, kufurin babba da kufurin da ainihin ƙaramin kafirci. Al'a ka ce kufurin duna kufurin, a'a, shirkun duna shirkin, zulmun duna zulmin, duk suna bambancewa da haka. To nan ya ɗauko ma bayani akan abubuwa guda biyu da ya ma bayani akai, bambanci tsakanin shirka babba da shirka ƙarama. Sannan kuma ya ce ma daga cikin abubuwan da suke tauye darajar imani, an gane, akwai manyan zunubai, akwai ƙananan zunubai. Dan Allah ana ganewa. Sannan ya ce ma ƙaramar shirka ma tana daga cikin abin da take tauye darajar imani, ba ta warware imani. Sai sa sai ma bayani me bambanci tsakanin to shirka ƙarama da shirka babba. Shirka ƙarama shine abin da aka ji nassi ya zo da shi, nassi ne ya ce abu kaza an yi shirka ce, abu kaza an yi shirka ne. Ina fata an gane ko. Yawwa, to wannan kawai kai tsaye ana cewa shirka karama. Dan Allah, ko kuma aka zo da shi na kira kawai, shi ma wannan ana ce ma shirka karama. An gane, bata kai ko ita shirka karama idan ta gwama, idan an aikata ta, aka yi ta da wani aiki na ibada, to tana ruguza wannan aikin ne. Shi ta ko shirka babba tana ruguza aiki ne gaba ɗaya. Bambancin su kenan shi ma wannan. To yanzu sai ya dora akan to sun mal kaba'iru. To shi kuma kaba'iru ya ake kiran da kaba'iru? An gane, hiya allati yura wa ma hala anu aw la hadd wafa fi hadhihi ad-dunya wa fil ukhra qafa uqubatun ka qatl nafsin aw riba wal qadhfu wa zina at-tawalli sahiba. Amma as-saghairu allati lam tasli hadd al-kaba'iri fama wa hajali inda jitina bika al-kaba'ira kama أتى به نص القرآن محكما من النواقص الرياء وكذا تصوير ذات الروح فعل ذو بذا صلاته تبركا في القبر كذا إليها أو عليها فدري كذا اتخاذها مساجد وعن يبنى عليها كل ذا من الفتن وحلف بغيره تعالى كذا استشفاء جاء وبالا. To matsaya nan da muji. Mana ya ce sun malaka ba irin sannan su kuma to manya manyan zunubai. Me ake nufi da manya manyan zunubai? Ta yaya ake gane manya manyan zunubai?
Yace hiya allati yura, su ne wanda ake ganin su, amma wa ma'aha la'anun. Mafi yawan malamai abin da suka tafi kenan akai, suka ce da babban zunubi shine duk abin da kaji an ce duk wanda ya aikata shi Allah ya tsine mar, to babban zunubi ne. Ko kaji an faɗa wil haddu, ko aka ce duk wanda ya aikata wannan abin sai an mar haddi, to babban zunubi ne. An ta nan ake gane manyan zunubai mala, an gane. Amma duk abin da kaji ba a faɗi wani narko a kansa ba, ba a ce in ka aikata Allah ya tsine mar ba, ka sa shi a ƙananan zunubi. Ko in mutum ya yi shi ba a cewa a nemar haddi, ka sa shi a ƙananan zunubi. Yanzu kamar mutum ya zira mace ido, kaga ba haddi a kai, na fata an gane, ko baka ji an ce tsinuwa ba, zunubi ne wannan, to yana da cikin ƙananan zunubai. Da Allah ana ganewa. Amma zina fa tana daga cikin manyan zunubai. Saboda me? Saboda akwai haddi a ciki, akwai tsinuwa a ciki. Wanda ya aikata zina Allah ya tsine mar, an gane, akwai nasin ne nuna haka. Wanda ya zina za a yi mar haddi. Duk zunubin da kaji an ce za a yi wa mutum haddi in yayi, babban zunubi ne. Don Allah ga irin su zina kenan, da su sata, da su kisa, shine zai kama misalin sama. Ya ce wa fa duk waɗannan sun zo fi hadhihi dunya, a ce za a yi wa mutum haddi a gidan duniya. Wa fil ukhra qafa, sannan ka ji an ce an bi da uqubato, shine qafa uqubato, kaji kuma an ƙara bi da cewa za a yi man narkon aquba fil akhiratin alayra. Wannan shi ake cewa babban zunubi. Duk zunubin da kaji an ce a duniya idan mutum ya yi shi za a yi mara mai, za a yi mara ainihin haddi, sannan kuma in ya je lahira Allah zai iya bi da uquba, to ana kiran wannan babban zunubi. In ko kaji an ce babu haddi a duniya, ko ba haka ba ne, to irin waɗannan su ne wanda zaka ji an ce in kai alwala ma ana kankare su, su ake cewa ƙananan zunubai. Ina fatan an gane. Sai ya ce ina misalin su ka katali nafsin, kaji ba, kamar kashe lumfashiya. Kaga Allah ya tsine wanda ya kashe rai, ga tsinewa ta zo kuma gashi ana yin haddi, dan za a rama, za a kashe shi yadda ya kashe. Aw riba, ko riba, kaga riba, kaga akwai babban zunubi da tsinuwa a ciki, an gane. Kun baka ji ba haddi a ciki, amma akwai tsinuwa. Ina fata an gane, ga dukkan wanda ya yi mai gaci riba. Wala ƙazafi, da ƙazafi babban zunubi ne. Mutum ya wa ɗan uwansa ƙazafi, ya jefe shi da yayi zina ko yayi luwaɗi, ko ka jefe ta da mazinaciya ce ko ƴan luwaɗi ce, da Allah ana ganewa, ƙazafi kenan, babban zunubi ne. Yana ga cikin zunuban da ake ainihin aka tsine wa wanda ya sannan ana yin uquba a kai. Wa zina, da zina, zina babban zunubi ne malam, misali yake kawo ma, dan duk wanda ya zina a gidan duniya ne ma uquba, kuma za a iya bi da ainihin ane maka kai haddi, za a iya bi da uquba kuma ranar lahira. Tawalli, haka na guduwa a fagen yaƙi, babban zunubi ne, haka annabi ya ce. Azzahu ba da gudu yana daga cikin minal muhlikati, yana daga manyan manyan zunubai. At-tawalli yawm zahabi, ana yaƙi, an shirya, an yi layi, za a yi yaƙi, mutum ya falle. Idan ya falle Allah ya tsine ma albarka, kuma an ce ku harbe shi, dan yana gudu wani ma zai ƙara gudu, to shi kenan sai ya samu rauni, duk sai ku gudu, addinin Allah ya ruguje, duk a karkashe ku, addinin Allah ya ruguje. Sai sa duk wanda ya fita gudu a fagen yaƙi, ga irin narkon azabar da Allah ya ce zai mar, Allah ya tsine mar. Sannan a shar'ance ya halatta da kun ga ya falle ku harbe shi, to yau ne dakata, ko ba haka ba ne? In wani ma ya ƙara ku harbe shi, to ya ga an dakata, a tsaya din, in aka jajirce za a samu nasara. Sahiba, malam ya ce shi ma tawalli yana ciki, shi ne ma'ana sahiba, an gane ko? Eh, ai sahibar tawalli, kai tawalli ma yana cikin manya-manyan zunubai. Wannan misali ya kama, malamai da dama sun yi littattafai akan manya-manyan zunubai irin waɗannan wanda aka ambace su din, aka ce ko tsinuwa a ciki, ko akwai haddi a ciki da uquba a lahira, sun tattare mana. Kamar Imamu Zahabi ya wani ɗan ƙaramin littafi, wasu sun ce ba shi ba, wasu sun ce kuma dai ana jingina zuwa gare shi, an gane. Akwai Alhaitami, ya wani littafi Az-Zawajir, an gane, a nikita rafil kaba'ir, ina jin wajen 04 ne, manya-manya littattafai ne har 04 ya kawo irin waɗannan manya-manyan zunubai ɗin, an gane, wanda yana da kyau shi ma ce an yi karatu a kai, jama'a su san su, su san cewa zunubi kaza an kai babba ne fa, idan mutum ya dawwama a kai yana yi bai tuba ba, to in Allah ya ga dama ya yafe mana, in ya ga dama fa sai ya sa shi a wuta. Ba irin waɗanda in kai kyawawan ayyuka ba ne ma za a yafe ma. Amma sagayar fa ya gama ma tarifi ko ya gama ma bayani akan kaba'ir, wanda suna daga cikin abubuwan da suke tauye mai darajar imani. To yanzu ma bayani me ake nufi kuma da sagairu, ƙananan zunubai kenan. Wani iri iri ne ƙananan zunubai?
An gane? Sai ya ce as-saghairu, ƙananan zunubai, allati lam tasili haddal kaba'iri, su ne wanda ba su kai haddin manya-manya ba, su ne wanda zaka ji a ciki babu tsinuwa, a cikin an yi su ba a yin haddi, kaga ba su kai haddin manya ba kenan. Duk zunubin da bai kai babba ba, kuma ka ji tarifin babba shine wanda a cikinsa akwai tsinuwa, ko a cikinsa akwai haddi, ko a cikinsa akwai akuba da zaka ji an faɗa ta narko, a ce duk wanda ya abu kaza za a yi mar wani narkon azaba a lahira. Haka zaka ji an faɗa irin wannan zunuban, to suna cikin manya. Shi wannan duk baka ji an faɗa ba, amma an hana yi, to yana cikin saghairu. Malam ya ce an gane a fama wa hajali su ma, ina fata an gane, su kuma an samu bayyanannen hadisi, ina fata an gane, ana iya kankare masu kyawawan ayyukanka, suna iya kankare masu. Amma fa inda jitina bikal kaba'ira, shine fama wa ajaliyun, share irin wannan ƙananan zunuban, malam ya bayyana a sharara Allah, amma fa da sharadi inda jitina bikal kaba'ira, yayin da ka nisanci ɗarka ɗarkan zunubai, don Allah da su waɗancan ƙananan ko baka nemi gafara ba, ko baka ce Allah ya gafarta ba, ana share su. Kama a tabihi nassul qur'ani, an gane, ya halatta ai nassul qur'ani, an gane, duk a ƙira'a ne, akan ce alqur'anu, akan ce qur'anu, duk ƙira'a ta zo da wannan. Sai yasa ya ce kama da to da kuma da lurar waƙa, sai yasa ya ce kama a tabihi nassul qur'ani. Idan ya ce nassul qur'ani, waƙa za ta kare. To kuma daman ya halatta a yaren larabci ka ce alqur'anu ko ka ce alqur'anu, duk ya halatta, duk ya zo a cikin ainihin wato an gane a ainihin ƙira'a ta asaba ɗin nan. Mu kama kamar yadda nassin alqur'ani, an gane, mai ainihin wato cikakken ma'anoni ya zo da wannan nassin, an gane ko allazina yatanibuna kaba'ira al-ismi wal fawahisha illa lamam. An gane, Allah ya ce Allah yana gafartawa wanda suka nisanci manya-manyan zunubai, ƙanana suke yi. Allah ya ce wannan yana ga, an gane, kyawawan ayyukansu da suka yi suna kankare musu wannan ƙananan zunuban. Shine yanzu kai alwala ma, ina fata an gane, in ka tafi zaka je sallah, tafiyar da kai a ƙasa, zaka ji an ce an nema gafara dan kafa, ana ɗaga darajarka. Wannan gafarar da yake ɗin na ƙananan zunubai ake yi, ba manya ba. Manyan zunubai ya ka tuba da Allah, ana ganewa. To shine, to yanzu kenan in an tambaye ka me ƙananan zunubai, ga tarifin sa yayi, ga kuma zai kawo ma irin misalan sa yanzu. Me tarifin ƙananan zunubai? Wanda bai kai babba ba, wanda ba haddi a ciki, wanda babu tsinuwa a ciki, wanda ba za ka ji an faɗi wani narko a ƙur'ani ko hadisin annabi na cewa duk wanda ya wannan zunubin za a yi mar ba, za a yi mar azaba kaza. In gani an ce za a yi mar azaba kaza, babba ne. Dan Allah ana ganewa. Su kuma ƙananan zunubai ana kankare su ko da baka tuba ba. Ina fata an gane, ana kankare su idan me? Idan ka nisanci ɗirka ɗirkan can, an gane, kuma kana da kyawawan ayyuka, to kyawawan ayyukan da kake yi sai su rinka kankare ma wancan ƙananan. Ina misalin su? Malam ya ce minan nawaqisu. Sai ya ci gaba da dorawa, sai ya ce to an gaya ma tarifin sagairu ko? To yana daga abin da yake tauye darajar imani arriya'u, riya shine yin aiki ba dan Allah ba. Mutum a kawai ya aiki ya kudirce a zuciyarsa kawai yana yi ne dan jama'a sai ya be shi, dan ya burge al'umma, an gane. To riya yana daga cikin kuma shirka karama. Ba dama ya mun faɗa mun ce shirka karama ita tana daga cikin abubuwan da suke tauye darajar imani. Wa kaza tasawir zatin ruhi, haka na suranta duk abin da yake da rai daga cikin dabbobi, hoto kenan, masu yin hoto sun shiga ciki, ko kuma ya ɗau ainihin wato hannu alƙalami ya rinka yin drawing, yana zana duk abin da yake da ruhi. In an ce duk abin da yake da ruhi, dabbobi da ɗan adam ya shiga. Duk abin da ba shi da ruhi wannan ba matsala ba ne, shine kamar itatuwa suna da rai ba su da rai, gidaje, motoci, jiraguna, da Allah ana ganewa, duwatsu, in su kake surantawa ya zamo in sana'ar ka ce, to ita kai sana'ar ka ke ainihin zane, to kar ka yadda ka ɗau sana'ar suranta duk abin da yake da rai, ɗan adam da dabbobi kenan masu rai. To duk wanda yake suranta yake aikata irin wannan zunubi ne ƙato, yana ga cikin zunubai kai ƙanana, sun sa shi a cikin ƙananan zunubai, an gane da kyau ko? Su ma kuma suna ga cikin abubuwan da suke tauye darajar imani. Idan mutum ya mutu yana yi, in Allah ya ga dama ya yafe mara, in bai ga dama ba Sa shi a wuta. Malam yake cewa filo zuba ba, wannan aiki ne na alfasha. Malam, filin zuba ba aiki ne na alfasha. Ka kiyaye suranta ainihin abin da yake da ruhi, ka kiyaye hoto, har ɗaukar hoton malamai sun faɗa, sun ce hoton da aka yi da kadai suka toge a ɗauka wanda ya zama na lalura, za a yi ma passport, za a yi ma ID card na ƙasa, a gan ba shi ba za ka shiga wata ƙasa ba. Yanzu zamani ne ya zo da wannan, ana ganewa. Duk malamai sun halatta wannan ɗaukar hoton. In ban da shi to kar ka yadda yawan ɗaukar hoto, balantana ka ringa lillikewa a gidajenka, mala'ika ba zai shiga ba. An gane, mala'iku ba sa shiga duk inda hoto yake, in dai na ruhi ne, in dai zatu ruhin ne. Salatuhu, ga abubuwan da suke warware, suke tauye darajar mai darajar imani. Haka na yin sallah tabarrukan, wajen neman albarka, fil kabari, a kabari. Ba an hana yin sallah makabarta ba? Sai mai mutum ya tafi kabari yake sallah, in na kabarin yake wa sallah, wannan shirka ce babba. Amma kurin yana zuwa makabarta ne ya sallah wai don neman tabarruki, an binne wani waliyi ne a wajen, shi a zatansa wani babban malami aka binne, sai ya je gindin kabarin sai yake sallah don neman tabarrukin wai wanda yake cikin kabarin. Wannan haramun ne. Dan Allah ana ganewa? Kuma yana cikin abin da yake tauye darajar imani, yake tauye darajar imani. Kaza ilayha fil qabari, a cikin makabarta kaje kai kabarin kai sallar, ilayha, ko kuma a'a, kabarin kasa a gaba ya zama kamar kayi satara da shi, kamar yadda nake fesin din wayan nan, sai kai fesin din kabarin ka ce Allahu akbar kake sallah, wani jahilin sai ya ɗauka shi kake wa sallar, kai kuma kana yi ne tabarruka. Muna magana ne akan tabarruka, wai neman tabarruke kake. Aw alaiha, ko kuma kan kabarin kawo ma kake sallar. Duk wannan nau'i ne fadari. Malai ya ce ka san wannan karatu duk haramun ne. Abubuwan nan guda uku, fil kabari, ila al kabari, ala al kabari, malam duk haramun ne. Ko kabarin yana damanka ka je kai sallar, kabarin yana nan, ko yana hagunka, ko yana gabanka, ko yana bayanka, kai dai ka je. Me dalilin yin sallar? Dalilin kabarin ne kai kake yin sallar a wajen. Dan Allah ana gane ta, wannan haramun ne. Kuma a'a, baya ka bashi shine kamar kabarin yana bayan ka, kai kana gaba. A'a, yana gaban ka ne kabarin. A'a, yana daman ka ne kabarin. A'a, yana hagun ka ne kabarin. Duk malami sun yi wannan bayanin, haramun ne. Da Allah ana ganewa? Kuma yana tauye darajar imani, saboda ai mun faɗa yakan zama wasilatun, ko yakan zama hanya ta me, ta aikata babban zunubi, aikata abin da zai warware ma imani, domin yana haifar da mutum wani ya rinka jin ran ma wanda gaba ya a ce shi yake wa sallar ma, wani zai ɗauka shi kake, shi ma sai ya zo ya rinka yi, kaga ya zama saddan lizari'a, sai yasa aka hana. Kuma ƙuru-ƙuru ma wani idan ya zo kana yi sai ce a shi ma in zai yi shi ba zai ce ya yi tabarrukan ba, shi yana yi ne kawai bauta. Kaga shi kenan ya zama shirka kuma a nan wajen. An gane? Ballantana kuma yanzu wanda kaga ya kalli kabarin yana yi, kaga wannan ai ba za mu ce ma mu za mu ce kai tsaye kabarin yake sallah. Wanda ya tsaya kamar inda malam Isa ya tsaya ya kalli gabas, a kabarin yana baya, kaga sai mu ɗauka wannan Allah yake bautawa, kaga ya je tabarrukan kenan. Amma ya kaga ya kalli yamma, na gani kuma wallahi makabartan Kano mutum ya zo kawai ya haka Allahu akbar, na ga ya kwanta ya yi sujjada ga kabarin. Kaga wannan ni kurin kai tsaye zan ce kabarin ya yi sujjada, dan ba a kallon yamma ya sallah. Da Allah ana ganewa? To duk wannan yana daga cikin abin da kazatti khabaha masajida. Haka ne yana daga abin da yake tauye darajar imani. Malam ya ce a riƙi makabarta, inda kabari yake a jiya masallaci, inda kabari yake a jiya masallaci. Gashi nan ana zuwa sai a yi kabari, sai a je kamar kabarin masallacin Murtala, kabarin aka fara aka zo aka yi masallaci, to haramun ne. Amma ta ya rushe masallacin ya tashi daga aiki, ko kuma kwakule kabarin kan yanzu, shine ka'ida. An gane? Duk inda aka je aka yi kabari sai aka je aka yi ainihin masallaci a wajen, ya shiga cikin wannan batun ittikhazuha. Ba masallacin ne a wajen ba, aka je aka sa kabarin, to wannan ma da bambanci, shi ma kuma bai kamata ba. Shi aka yi a masallacin Annabi, masallacin Annabi ya riga kabarin Annabi. Ya akwai masu cewa to ai kabarin Annabi yana nan a masallacin Annabi. A da bambanci, in ji malamai. Shi Annabi a ɗakin sai da aka sa shi, kuma gidansa ne daban nan, nan kuma ga masallacinsa. Kaga ba a yi masallacin Annabi dan kabarin Annabi ba. Dan Allah ana ganewa? Sabanin wannan da aka ce ittikhadhu masajida, an je an yi kabarin ne aka je aka yi masallaci a wajen, shine ba abin da yawan mafi yawa muke yi. To ku sani wannan haramun ne. Kuma duk wanda ya je ya sallah a wajen, An gane, suka je suka yi da wanda suka yi da wanda suke zuwa suke sallah a wajen, to yana tauye darajar imani, haramun ne, kar ku ƙara zuwa. Da Allah ana ganewa, saɓanin masallacin Annabi, a ɗakin a gidansa, a ɗakin Aisha aka binne shi, kuma har sahabbai suka ƙare ba a shigar da kabarin Annabi cikin masallaci ba ma, sai a ƙarshe ƙarshen tabi'ai, zamanin Yazidu. An gane, wani sarki ana ce mar Yazidu ko kuma Zaidu ne, na manta, tsakanin Yazidu kai Zaidu ne, an gane, bin ko Hishamin ne, shine wanda ya ƙara. Duk in sun tashi ƙara masallacin Annabi, nan ake ƙarawa, yamma kenan ko, sai a ƙara ina? Kudu. Na fata an gane. Sai a ƙara ina? Sai a ƙara arewa, amma ba a ƙara gabas, ba a taba ba. Sai a zamanin wannan sarkin sai ɗan ƙara ɓangaren ainihin gabas, inda ya shigo da kabarin Annabi, kabarurrukansa Annabi da sai na Abubakar cikin masallaci. A zamanin, an gane, manya-manyan malaman zamanin suka ce wannan abu da kai haramun ne, amma ya kafe a matsayinsa na shugaba. Ko yanzu shugaba ta nan ya ta ɗauko abu ba yadda muke da shi, sai dai mai ta gaba za addu'a Allah ya mana maganin sa. Ba haka ake ba, ko ba haka ba ne? Shugaban ya niyyar zai abu ba yadda za ku yi da shi. To an ya tabbata, ka karanta tarihi, haka aka yi. Suka ce abin da ya haramun ne, na fata an gane, ya kafe ya dora. An gane, Albani da ya zo ma yadda ya ƙara jaddadawa, ya kuma kawo shawarorin yadda za a iya fitan ma da yadda ya ɗan shiga ɗin, dan ya ɗan shiga kaɗan ne, yadda ya shiga ya kawo shawarorin, yana nan a littafinsa Taziru Sajidi min ittikhazil qubur masajida, ya kawo shawarorin yadda za a ƙara fitar da masallacin Annabi, amma ba su ɗauka ba, shugabannin Saudiya ba su ɗauka ba. To shikenan, ka gane da bambanci da wani kabarin sai na Rasulullahi da wannan. An gane bambanci. Kabarin aka je aka binne, kamar na gaya maka kabarin masallacin Murtala, federal ce ta ba da dama a sai fili a wajen a binne shi, aka binne, aka zagaye, sai aka je aka masallaci, ta ba da kuɗi ta ce a je a yi masallaci a wajen. To wannan haramun ne. Da Allah ana ganewa, haramun ne wannan. Amma an yi masallaci ana bautar Allah, sai aka zo aka binne wani mutum kusa da masallacin, shi ma sai a ce haramun ne, amma wannan bai da alaka da wannan. Da Allah shi wannan an gane, kaga masallacin ya riga an gane, amma a je a yi kabari a wajen shi ma ɗin kada a yi. To shine ma'ana wa an yi muna alaiha. Yana daga abin da yake tauye darajar imani, a je a yi gini akan kabari. Gini kuma a je a yi maɗan wannan ɗaki, a yi maɗan wani hasumiya. In an magana ka ce ya annabi ma an sa shi a ɗaki, to ai kai ba annabi ba ne. Wannan kuma tauye darajar annabi ne. Malamai sun ce haramun ne abin da aka yi wa annabi kai wa wani naka. In an magana ka ce annabi an yi wa annabi ai, to da kai da shi da wannan malamin naka darajarsa ɗaya da annabi? Sun faɗa, sun ce irin wannan a ladabtar da kai, a kai ka kurkuku, kai ta ɗaukar ainihin kashi, saboda ka tauye darajar annabi, ka kamanta shehinka da annabi. Da an magana ka ce to ya annabi ma an maɗaki a ɗaki aka sa shi. Ha, a nan wajen kashi ya kamata a baka aka ce, saboda ka yi wa annabi jafa'i, ka kamanta shehinka da wani. Amma duk mutane ban san wannan ba. An gane, haramun ne a je a yi ma gini akan kabari, a yi ma ɗan ɗan ɗaki akan kabari a rufe ka, ko kuma a yi gini da zai tashi, haramun ne. Shi ma idan an yi, me hukuncinsa a shari'a? Yana daga abin da yake tauye darajar imani, dan zunubi ne ƙato, babban zunubi ne. Kullu ma mana ya ce duk wannan abubuwa da muka je Roma, minal fitan, yana daga cikin fitinan da suke fitinar dan adam, dan zai iya fitinar imaninka, ƙarshe in bai wasa ba ma ya rasa imanin baki ɗaya. Yana daga cikin fitintunu, abubuwan da an gane za su fitina addininka, su fitina imaninka. Wa halifo, yana daga abin da yake tauye darajar imani, rantsuwa bi gairihi ta'ala, da wani Allah, ko da da annabi ba a rantsuwa mana. An gane, idan ce ayi man halafa bi ghairillah faqad asharaka, da sai a nan ya faɗa ya ce a ka iya rantsuwa da annabi, ba a rantsuwa da annabi haka bala tana ta waliyi kuma. An gane da kyau ko? Eh, ba a yi, ba a yi da Allah kada ake rantsuwa. To sai ka rantse da wani Allah, to a nan wajen ba za a ce da kai kafiri ba, domin shirka karama kai. Dan Allah ana ganewa, ka sani yana daga cikin nau'o'in manya-manyan zunubai, kuma suna tauye darajar imani. In baka wasa ba suna bayuwa zuwa kuma babban zunubin, shine ya tauye ma, ya rage ma imanin ko ya rore ma imanin, tunda an ce shi wasilatun ne. Abin da yasa aka hana shi yana iya bayuwa zuwa babban zunubin ko babban shirka din. An gane, saboda haka rantsuwa da wani Allah yana daga cikin abin da yake mai tauye darajar imani. Kazaka al-istishfa'u, haka na kamun kafa da wani Allah agun Allah. Jawa bala, shi ma ya zo bala'i ne, shi ma ya zo masifa ne.
Kazaka al-istishfa'u ala ilahina, shine karashin karatun. Bi khalqihi shine tawassuli. Haka na istishfa'u da tawassuli a nan duk ma'anar su ɗaya. Ka ce Allah yi min kaza dan wane, ba a yi. Ba a kama kafa da wani Allah da halittar Allah a wajen Allah, ba a yi. Shine al-istishfa'u, shine at-tawassul a nan. Shi ma ba za a ce kai shirka ba idan kai. In an ce shirka sai dai a ce karama ake nufi. Dan Allah ana ganewa, idan mutum ya tawassuli da wani Allah, an gane, ba da Allah ba, ba da sunayen Allah ba, ba da zancen Allah ba, daman da abin da ake tawassuli kenan. Sai kuma ka iya tawassuli da ayyukanka kai da kai. In kai tawassuli da wani wannan, shi ake cewa gairu mashru'in. To me hukuncin wannan zunubin? Malam, zunubi ne kato, shirka karama ce. Shi ma yana cikin abin da yake mai, an gane, tauye darajar imani, amma ba za a ce imanin ka ya warware ba. Da Allah kuna ganewa, yanzu muna kawo nawaƙisu ne. Shi ma wasila ce takan iya bayuwa ya kai ka zuwa warwarewa imanin, sai sa aka hana. Zunubi ne ƙato, an gane da kyau ko? A kiyaye, shine kamun kafa da halittar Allah ila ala ilahina, zuwa Ubangijinmu. Fala taraba li nafsika, kar ka yaddar wa kanka, bi fi'li li juhala, da aikin jahilai, aiki ne na jahilai. Ka ce Ubangiji yi man kaza dan wane, a ba a yi wannan. Dan adam ake zuwa yawa, dan adam ne zaka je ka ce wani da Allah ina kamun kafa, an gane, wani ne ya aiko ni, babanka ce ta aiko ni, ta ce kai min kaza. A haka idan ita ne, babanka ne, wani malaminka ne, da Allah wani abokinka ne, wani dai mutum mai kima da daraja. Na fata an gane. To duk darajar dan adam ka ƙarshe dai annabawa, to Allah bai ce a kama kafa da su zuwa ga Allah ba, da shi babu nassi. Duk wani nassi da kaji an kawo bai inganta ba. Tawassalu bi jahi fa inna jahi indallahi azimun. Ku rinka tawassali da alfarma ta, inji annabi, domin ina da alfarma a wajen Allah mai girma ƙwarai. Annabi yana da alfarma a wajen Allah mai girma, amma hadisin bai tabbata ba, ƙarya kai wa annabi. Da ya tabbata da shi kenan za a ringa yi. Dan Allah yana ganewa, annabi yana da kima a duk annabawa, babu wanda yake da kima a wajen Allah irin annabi, da alfarma a wajen Allah irin annabi. Amma meye masalar? Ku gane ya bayan Allah, ba a ce a yi ba ne. Da an ce an yi za a yi. Annabi bai taɓa yi ba ko bai ce a yi ba. Dan Allah ana ganewa, bai ce a yi ba. Da ya yi za a samu nassi gangariya sahihi. To me batun? Babu nassi ne sahihi. Eh malam, da nan ka jawo ba malam bai inganta ba, mawdu'i ne, ƙarya aka kirkiro aka wa annabi. Duk malamai malam sun tabbatar da wannan. Na fata ana gane. Dan haka Allah ne in shi ya ga dama sai ya iya yin ainihin kamun kafa da wani. Dan Allah cewa was sama'i, gashi nan rantsuwa da sama. Ina fata an gane, ya halatta wannan. Allah ne ya yi shi, shi kuma ya yaka ne don ya nuna mana kimar wannan halittar tas a wajensa. Amma bai halatta mu ce Allah yi mana kaza dan wane, Allah biya mana bukatunmu dan wane, Allah dan kimar darajar wane da yake da ita a wajenka, an gane, ayi ba a yi ne. Qur'ani bai zo da shi ba, hadisan annabi ingantattu ba su zo da shi ba. Wannan shine dalilin da yasa ba a yi. To idan kai, me hukuncinsa? Me hukuncinsa shine abin da malaman tauhidi ne za su kawo ma dama. Me hukuncinsa? Zunubi ne ƙato, yana daga cikin shirka ƙanana wacce take tauye darajar imani. Ba za a ce baka da imani ba, ba za a ce an warware ma imani ba. Da Allah ana ganewa, amma imanin ka zai rinka yin ƙasa ne. Tasmiyatun bima yakhussu Allah min ismihi aw sifatihi faltastabid. Haka na yana daga abin da yake tauye darajar imani, sanya wa wani Allah sunan da na Allah ne shi kadai. Sunan nan Allah kadai ake bawa, shine bima yakhussu Allah min ismihi. Wani suna ne na Allah shi kadai ake bawa wannan sunan, aw sifatihi, ko wata siffa ce da Allah kadai ake me ake yake da wannan siffar, an gane. Amma kai kuma sai ka ambaci wani Allah da wannan. To in ka ambaci wani Allah da wannan, malamai sun ce minna waqisul imani. Kamar yadda Allah shine al-aziz, ka ce wani ma aziz ne. Kamar yadda suka ɗau Allata da Uzza, ai daga aziz ne, daga Allahu ne, suka ba wa Lata, suka ba wa Uzza. Ina fata an gane wannan ilhadi, ilhadi ne malam. Ilhadi shine ka ɗau wata siffa ta Allah ko ka ɗau suna na Allah ka rinka ba wa wani. Ina fata an gane. In da ka bashi din ka ce ai darajarsa ɗaya, shi ma Allah ne, to wannan kafirci ne.
Amma idan sunan kawai ka ɗauka yadda suna ne na Allah, amma sai ka bawa wani Allah wannan sunan, yana daga cikin nawaqisu, abin da yake warware imani. Wala ta'abbidan li ghayri Allah, bal itasir ala ismihi ilahi. Wala ta'abbidan, kar ka yadda ka bauta wa nan Allah, shine wala ta'abbidan li ghayri Allah, kar ka yadda ka bauta wa wani Allah. Bal itasir, sai dai abin da ya halatta ka iya takaituwa ala ismihi ilahi, akan ka ce na bawan Allah ne, amma bai halatta ka bawa Allah, ka bawa wani Allah sufofin Allah ba, ko ainihin bautar Allah. Kar ka yadda ka bauta wa wani Allah, amma ya halatta ka ce wani Abdullahi ne, wani Abdurrahmani ne, shine ma'ana iqtasir ala ismihil ilahi. Ya halatta ka takaitu akan me, an gane, wato sunan Allah, ka jingina bawan Allah zuwa ainihin sunan Allah, ya halatta ka ce Abdullahi, Abdurrahmani, amma bai halatta ka ce mar Allahu ne ba, ko ka ce mar Arrahmani ne shi. Ina fata an gane, ka bauta mar haramun ne wannan. Waje tanibin ruqa, mala ya ce ka nisanci ruqiyya bima yubtada'u, da kalmomi na bid'a. Ana yin ruqiyya ne da ainihin Alqur'ani da addu'o'in da suka tabbata suka inganta daga bakin Annabi, amma baya halatta a rinka yin ruqiyya da kalmomin da ba su zo a Qur'ani ba, ba su zo a hadisai ingantattu ba, an gane, na bid'a. Ka rinka yin ainihin barahin barahin barhatihim bi sirrihi bi ahin karirin qadirin izzatun ala, kaga duk sunaye ne wanda ba na Allah ba, an gane, sunaye ne na aljanu, an gane, ko sai a ce sunaye ne na rauhanai, haka da kan suna ce ba, ko a ce ahamun, saqakun, hala'u, yassun, duk sunaye ne na aljanu, haramun ne, baya halatta, kar ka yi wannan ruƙe. Idan ka yi ta, ita ma tana saryar da me, tana tauye darajar imani. Kazatta ma'imu, haka na baya halatta ka yi amfani da laya. Fahiya la tanfa'u, ko ka ce fahi, domin ba ta da wani amfani. Fahi la tanfa'u, ita ma man allaka tamimatan faqad asharaka, haka Annabi ya ce, wanda ya rataya laya ko ya rataya guru, ko da sunayen Allah ne, ko da da Alqur'ani aka yi ta kuwa, an gane, dan saɓani ne tsakanin malamai. Mafi yawan malamai sun ce ko da da sunan Allah ne, ko da da me, saboda zuciyar mutum za ta ta'allaka da wannan abin ne, shi kuma so ake zuciyarka ta ta'allaka da Allah, an gane. Wasu ne suka ce babu laifi idan da sunayen Allah ne, an gane, gurin ko layar, amma malamai suka ce ai munakkaran ne, na kira ce anan. Annabi ce man allaka tamimatan, da sai a ce a'a, sai a ce banda me, banda wacce a cikinta akwai sunan Allah. Amma Annabi da ya tashi me yayi? Umumi yayi, wanda ya rataya laya kowace iri, dan tamimatan, malam baka ga na kira ba ne, an gane ko, ita kuma tufidul umuma, an gane, faqad asharaka, to ita ma tana tauye darajar imani ne. Da Allah haka nasu guru da haramun ne sa su, shi ma yana tauye darajar imani. Bari ba ku ne labari da wani dan sanda ne ya taɓa labarin da kansa. Wallahi mun je ban wata rana, muna sallah tare da shi, muna zaune kawai ya shi ta koro kawai sai yake cewa, malam, ni ai tunin tabbatar da ainihin guru haramun ne, ko da ban taɓa jin shari'a ta faɗa ba. Na ce, me yasa ka tabbatar da haka? Ya ce, ina da wani aboki na malam, ina fata an gane, yana sanye da gurin cike da layoyi tabi, kullum yake ɗaura shi a ƙugunsa. Ya ce rannan malam sai ya tuɓe shi, ko alwala zai ko in zai sallah ne baya yi da shi, ka kuma ya kamata a ringa sallah da shi yayi ko, sai ya tuɓe shi malam, shikenan aka ɗauke mar. Ya zo inda ya ajiye shi ya nema ya rasa. Ya ce wallahi malam, in ka ga gigice wanda ya sai hankalinka ya tashi. Ya ce ya zo mana a gigice, malam wani da nake nema? Ya ce guru na, guru na nake nema. Ya ce tun daga sanan na san haramun ne, saboda irin gigitar da yi, ka gani, saboda ya ta'allaka da shi, an gane. Ya ce saboda ya ta'allaka da shi, yana ganin in babu shi za a iya harbe shi. Ya ce wallahi, ya rantse min da Allah, ya ce kaga yan Boko Haram da suka fara zuwa, ba banko suka fara zuwa ba, ran da aka fara yin nan aka yi a nan Sharaɗa ko, ya ce wallahi yana daga cikin farkon wanda suka fara harbewa shi mai burin. Idan Allah guru na ya amfani shi, da sai ya kare shi gaban harbin da yake tunani. Saboda haka jama'a ku kiyaye kawai abin da aka ce ka yi na neman tsari, addu'o'i kai kawai, amma haramun ne Rataya ta domin zuciya tana ta'allaka da shi ne. Ya ce wallahi ina daga cikin farko wanda suka harbi. Allah shi ya ban labarin nan, dan sanda da yake ban labarin nan. To ku kiyaye da kyau, haramun ne malam. Malam ya ce la tazhaban, mu karasa yi ko ku yi haƙuri. La tazhaban li kahirin, kar ka kadda ka je wajen boka, shi ma yana tauye darajar imani. Dan annabi ya ce duk wanda ya je imani ya je wajen boka faqad kafara. To nan faqad kafara shi ma ai na kira ne, ya kafircewa abin da aka saukar annabi Muhammadu. To kafircin nan ba za a ce ya fita daga addinin musulunci ba, da Allah ana ganewa, amma yana daidai da mai kafirci ƙarami, wanda yana daidai da manya-manyan zunubai masu tauye darajar imani. Akwai ruwayar da annabi ya ce sai ya me in baka gasgata shi ba ma sai ka kwana 40 kana sallah baka da ita, baka da sallah. In kuma ka zuwa kawai, in kuma ka gasgata shi, an gane ka kafircewa abin da aka saukar annabi Muhammadu. Dan haka kar ka yadda ka je wajen boka. Wajtanibi tasha'uma, ka nisanci kuma ainihin wato camfi. Shi ma camfi yana daga abin da yake tauye darajar imani. Shine kawai ka ce aini duk sanda na bi hanyar nan malam sai na yi zazzaɓi, camfi ne. An gane, ni duk da na fito ran Laraba ba na samun kasuwa, ba na samun alheri. Wannan camfi ne. Wa ya gama babu wata rana wacce ba ta da alheri? Duk irin wannan abubuwan wajen ya cancanfa abubuwa, an gane, tunda na auri wance shikenan malam hannuna ba albarka. Wa ya gama tana da albarka? Ba wata mace mara albarka. An gane, wannan rashin da kake gani daga Allah ne kawai malam. To wannan camfin ma ka nisance shi, yana daga abin da yake tauye darajar imani. Walil ilahi anibi, malam ka koma ga Allah kawai, shine anibi lil ilahi, kawai ka dogara da Allah, ka koma zuwa ga Allah. Wala takun min firqatin hizbiyya. Nasiha ta ƙarshe malam yake ma, kar ka shiga ƙungiya, kar ka shiga wata ƙungiya, kar ka kasance a cikin kungiyoyi. Qaumiyatin, ta kabilanci, a ce kai kana ɗariƙa ko kana waccan ƙungiya, ƙungiya tana hana bin Allah. An gane, ku haɗa akan addinin Allah ƙwaya ɗaya kawai. Amma ni ɗan ƙungiya kaza ne, wancan ɗan ƙungiya kaza ne, wancan ɗan ƙungiya kaza ne. Abinda ƙungiyar ta zo da shi zai bi. Idan ta saɓawa waccan ƙungiyar shi sai ya ce ban bi saboda ni bana waccan ƙungiya. Shi ma haramun ne ƙungiyanci. Fa kullu haraziyya, dukkan su bala'i ne, duk ƙungiyoyi haramun ne malam. Wala la tatashabbahan bi ashabil milal, kar ka rinka kama, kar ka rinka kwatance, kar ka rinka kwaikwayon masu ma'abota addinai daban-daban, ga sunan Kiristanci, Yahudanci, Majusanci, kar ka rinka kwaikwayon su fi ma yakhussuhum, cikin abin da yake bance su. Shi ma kwaikwayon Yahudawa cikin abin da a addininsa suke yi, a al'adance suke yi, haramun ne mai kwaikwayon su. Kamar yanzu malam gashi nan muna yin happy birthday. Happy birthday kafirai ne suke yi malam, haramun ne malam. Gashi nan yanzu muna kwaikwayon su a bukukuwa, irin yadda suke biki malam haka muke yi, haramun ne malam. Ina fata an gane. Eh, ku zo ka kama matarka an saka mata wannan kayan farare dogaye irin yadda kiristoci suke yi malam. Gashi nan muna gani a Facebook malam, musulmai yau sun zama tauyayyu, masu tauyayyen imani. Kaga shi ma ya kama matarsa ya rungume ta, tana rawa yana rawa irin yadda kiristoci suke yi. Wannan wani irin rauni ne malam. Kar kai kwaikwayon su, haramun ne, shi ma yana tauye darajar imani. Fa inna za halal, kaji ba wannan abubuwa duk da na jero ma halal, tawaya ce, tawaya ce ga imanin kamalan. Fa hadhihi al-umuru, ya ce waɗannan al'amura duk da na jero, minha ma yura, daga cikin su akwai wanda ana ganin wasilatan li shirki, sai sa aka haramta su. In ka ce ba shirka ba ne su, to suna bayuwa zuwa shirka, ƙarshe sukan kai ka zuwa shirka. A cikin waɗannan abubuwan da muka jero akwai su, kamar zuwa makabarta a ringa yin sallah, yana bayuwa zuwa shirka. An gane, kamar rantsuwa da wani Allah yana bayuwa zuwa shirka. Da Allah ana ganewa? Eh, kamar zuwa wajen boka yana bayuwa zuwa shirka. Fafa ya ce ka fahimci wannan karatu, wa habara, ka kiyaye da abubuwan nan da muka je Roma. Allah ya tsare. Sati mai zuwa sai mu dora mu dan taba koda sharhohin ne idan Allah ya kaddara mana. Allah ya datar da mu, Allah ya jibanci lamarin mu. Ina jinka, Allah ka jibanci lamarin mu. Allahumma subba alaina alkhaira sabban sabba wa la taj'al aishana kaddan kadda. Allahumma subba alaina alkhaira sabban sabban wa la taj'al aishana kaddan kaddan. Allahumma subba alaina alkhaira sabban sabban wa la taj'al aishana kaddan kaddan. Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammadin وبارك على محمد وعلى ال محمد كما صليت وباركت على ابراهيم وآل ابراهيم انك حميد مجيد. سبحان الله وبحمده، سبحانك اللهم وبحمدك، نشهد ان لا اله الا انت، نستغفرك ونتوب اليك.